Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Ina tare da abikiyar aiki na.
Assalamu alaikum warahmatullahi, kuna tare da Hannatu Sani.
Sai kuma ina tare da bakon namu shi ma na yau da muka gayyato. Bakon namu suka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdulmajid Abdulaziz.
To masu kallon mu da sauraron mu, a ra'ayin matasan namu na wannan mako, kakin mu shiga a cikin shi za mu karanto wasiƙun al'umma da suka turo mana dangance da bidiyon da muka tura na wannan wancan mako. To sako wasiƙa da zuma na farko shine a Abdu ko Adu ne, sai Abdu Firmo sai turo mana wasiƙan zagi yanda ya ce mana uwaku. To kaji yadda shi wannan bawan Allah ya turo wasiƙa dangance da shirin bidiyon da muka ɗora wancan mako na dangance da kiraye-kiraye da ake saman WhatsApp, ana kira kai da ana kiran mata aure.
To masha Allah. Ya yi zagi na farko, sai in ce mai jazakumallahu khaira. Mun ga zagin ka, to mu ba za mu zage ka ba.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Amma ka tuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama tudini tudana.
To da sosai.
Duk abin da ka yi
shi za a yi maka. Wannan haka yake.
To idan ka dibi zagin naka bisa kan ra'ayin da aka ba su a bisa kan magana da aka yi, to kai kuma kana da ƙauna mace ko kuma kana da ya mace, idan suna gida aure, idan wani yana cacin da ita ko kuma yana abun nan da ita wanda ba mijin nata ba, ya zaka ji a rayuwarka?
Gaskiya.
Matsayinka na mai hankali.
kuma Kanwarsa.
Matsayinka na mai hankali nake magana da kai. To idan ka ji wani yana magana da koyarka wanda ba mijin nata ba, tana gidanta na aure, yana so ya kashe mata da aure, shi zaka ce yayi daidai? Ko kuma idan wani can ya zage ka kai kamar yadda ka zage waɗansu saboda sun ba da ra'ayin da a daidai kenan, sai ka yi a hankali. Dan Allah duk abin da zaka yi ka duba da kyau, ka lura. Su mata da kai magani ana ba su kariya, ko ka so ko baka so ba, ko ni na so ko ban so ba, dole sai an ba su kariya saboda addini ya bado haka.
Sosai.
A kiyaye, Allah ya sa ka gane.
To, amin, gaskiya.
So sai Wasiƙa ta biyu wadda ta shigo mai ita ma ta Salim, inda shi ma ya turo mana wasiƙa shi, mun fahimta abin da yake nufi. Insha Allah za mu tattauna dangance da abin da ka turo. Mun gani, mun gode da goyon baya da ka turo dangance da wannan. Sai kuma Abdullahi Abdallah shi ma ya turo wasiƙa shi, shi ma mun karanci ta, mun fahimci inda ka dosa. Insha Allah duka za mu tattauna dangance da wannan wasiƙu. To daga nan a rubuce za mu gabatar da ku da Zainab, zai miki ɗan tambayoyi dangance da mataye waɗanda suke WhatsApp, suke suna aiki ga yariya tana da aure, ko ya kasance an ɗaura aurenta, ko ya kasance akwai wanda zai aurenta, ko ya kasance da ma bata da aure, sai ga tana WhatsApp tana a fil bidiyo da samari hakan ga. To menene zaki ci dangance da irin wannan mata masu wannan tsari?
To Malam Sha'ibu, ni gaskiya abin da zan iya cewa dangance da irin wa'innan matan, sai in ce wani laifuffukan ma wani zubin yakan zo daga wajen iyaye ko wajen mazajensu.
Gaskiya ne.
Saboda sai in ga baki da hujja akan me kina da aure a kanki, ke ce WhatsApp, ke ce Facebook, ke ce YouTube, ke ce wannan tarkace dai duk gasu nan. Zamani ya riga ya juya, a ce matar aure wai tana group, sai ka ji wai macen aure a group.
Sosai ma.
Misali, bari in yi misali da kaina, kaga kamar ni ban shiga group, ko ba gaskiya ba, dan ni ko na buɗe wayata yau na ganni a cikin group an sani, ban san dai wanda ya haɗa ni ciki ba, nakan fidda kaina lokaci guda, saboda duk wannan lamari na group duk shirme ne.
Gaskiya ne.
Menene yau ka yi magana da mutum, mutum sai ya ɗauki voice record ɗin da kuka yi da shi, sai ka ji shi ya saka a cikin wani group.
Gaskiya ne.
Saboda misali wannan akwai voice record ɗin da aka taɓa sawa a cikin group, mutane da dama suka dinga kira, "Wancan mun ji murya ki, ke kika yi voice record kaza?" Ni ce ba ni bace, ni ce ni ban cikin group ma.
Sosai.
To gaskiya kaga irin wannan, a ce matar aure kina da aure a kanki, igiya uku fa ba wasa ba, ko ba gaskiya ba? Yau aure ya lalace, a ce ai mijin ne, daga mijin ne, ke ma fa da naki a jikinki, tunda ni ban ga hujjan matar aure da zaki ce wai zaki aza kanki cikin group ba.
Gaskiya ne.
To ina kika ajiye mijinki? Ya siya miki salula don ki shiga group ne?
Gaskiya.
Ya siya miki salula don ki sada zumunci tare da yan uwantaka ne, ko ba gaskiya ba? Sai yan mata, wannan budurwa za a iya cewa adi, ko ba gaskiya ba, tunda budurwa ce. Yawwa, Amma mai matar aure, ni a gani na ban gan
A gani na ko budurwa ba daidai ne ba a ce tana cikin wannan gurkin ne tana cuɗayya da mazaje ba.
Da mazaje ba, tabbas.
Muharramin ta ba.
Ba maharamanta ba, wannan haka yake. Amma ni a gani na har gara ma budurwar da ba gara ita wanda ta san ba aure ke kanta ba, ko ba gaskiya ba? Amma kaga ita mata aure igiya uku ke gare ki. Yau kin yi, gobe kin yi, jifa baki san yadda salula za ta kasance ba, walau a sace ta, walau ta samu matsala a kai ta gurin gyara. Gurin masu gyaran nan fa in sun gyara miki salula, akwai fa yanda suke shiga cikin kwamfuta su je su sassauke wasu abubuwa wanda baki san da su ba. Misali kamar ga yan fina-finai yanzu, me yasa ake fiddo da sirrukan su wanda ɓoyayyun sirruka ne, sun yi shi sun sa ga salula. Yanzu misali na ajiye salula ta, ka ɗauka ka shiga cikin ta wanda ni ban sani ba, ka je ka duba sirrukan da bai kamata ka gani ba. To ka gani ka sauke ga cikin salularka, ni kuma ban san da cewar eh ka sauke ba.
Salularka.
Ina daɗi?
Na daɗi.
Babu daɗi irin haka. Manta suna da kuɗin su, suna da cuɗanya da mutane da al'umma da dama wanda ba su san cewar ma bidiyon zai kai ga 'yan uwantaka ba, ko ba gaskiya ba? To amma me wasu abubuwan dole mu din za mu dinga kiyayewa. Sai magana ta ta ƙarshe ga matan aure, gaskiya har ga Allah ni dai ban ba da goyon baya ba a ce yau matar aure kina cikin group.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ba yi bane.
Ba yi bane gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? A ce matsayinki na matar aure igiya uku a kanki, ai ba wasa ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu da kanmu mu matan mu dinga karewa, mu dinga kare mutuncin mu, kuma mu gyara zamantakewar auren mu. Sai dai fatan mu ce Allah Ubangiji shirye mu baki ɗaya.
Gaskiya ne. To mun ci ta bakin ke Malama Zainab, to za mu juya gare ka Malam Sheikh Abdulmajid. Mun ci ta bakin Zainab ta yi gargaɗi dangance da wannan al'amuran ke gudana a duniya duka baki ɗaya. To kai ko Abdulmajid, me zaka ce dangance da mazaje waɗanda ke sai ma matansu babban manyan wayoyi suna WhatsApp, sai kuma wani namiji ya san matarsa tana cikin group, amma kuma bai tsawata mata ta daina group, sai gaba kuma ya ci gaba da al'amarin shi, ba wani ba abin da ya sha mai kai? To me zaka ce dangance da wannan mazaje waɗanda wannan ai rashin kishi ne a gani na ko?
Haqqun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi samil alim wa aqibatu al mustaqim walhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗin game da wannan tambaya da kai. Abin da ya kamata su maza su ce ko kuma su yi a game da matansu ake magana. Idan ka duba, namiji yana da laifi shi ma.
Gaskiya ne.
Dan shi ne adda laifi ma, saboda in ka ɗauka mata, me aka faɗa game da namiji? Masu rauni ne.
Gaskiya ne.
Ka diba ka gani, an ba mu tarihin mace a cikin awazaka ta hagu ƙaramar ta an ka ɗebo ta saboda rauninta.
Gaskiya ne.
To idan ka biye mata ko ka zo kun kai abin da ba daidai ba, kai ka ma kuma mahallin ta ma.
Gaskiya ne.
Hatta hi ma zama namiji, kai ka kuma mahallin mace.
Sosai sosai.
Kenan muna da laifi da maza waɗanda yake masu aure matasa da kuma uwayenmu maza, saboda sai ka ga babannin nan sai sosai ma misali kamar kannan mu wayoyi, babban waya a ba yariya, wai dan kawai in ta tafi makaranta a kira ita. To babban wayar da ta tafi kuma har yau abubuwan da take yi, shi baban nata yana da muhalli.
Sosai ma.
Amma ba zai bincike a kai ba.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauka mu kuma muhallin mu maza, sai ka sai ma matarka wata babban waya irin wannan dan ta sada zumunci da 'yan uwanta. To in kai haka za kama Allahu khairan, Allah zai biyan ka. To amma wani wuri kake ka sakaci yo ka riƙa lura da abubuwan da ake yi. Wannan addini ya shar'anta ma akai.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Addini ya shar'anta ma akai. To dan me za ka barin son ranka dan ka cutar da addini ko kuma ka cutar da waɗansu mu? Me yasa?
Gaskiya.
To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka.
Gaskiya ne.
To akan bi kai ba za ka yi ba? Saboda dan da ka bata mata da rai, sai ta bata ma da rai ko kuma ta bata auren naku daga zamne. Abinda bai ta kara karya ba, kana da dama ho.
Wannan ƙwarai ne.
Eh, kamar in ka ɗauka mu ƴan uwanmu maza, su kuma har yau masu irin shiga gurfkin nan da sauransu, ko wani ma'auraci hakan ga akwai kasan ma'aurata shedan nai.
Sosai.
Akwai kuma har yau samari irin waɗannan su ma shedan ne, kamar banduna haka, yan bandi.
Gaskiya ne.
Sai ka ga da ka ga lambar mace a cikin group, ta san ka ba ta san ka ba, ka ɗauka ka ce zaka gaida da ita ko kuma da sauransu.
Sosai.
Kuma tana matsayin mata aure.
Gaskiya.
Kaga ka cutar da auren a wurin, ka shiga muhallin da ba naka ba.
Ba naka ba sosai.
Yannan shi kuma mijin yana da rauni sosai, ya kamata shi bincike matar shi, tunda addini bai hana mai ba shi bantaka.
Gaskiya ne.
Ka ɗauki wayar salula ka diba ka gani, bai hana maka ba, addini bai hana ma ba.
Gaskiya ne.
To idan baka kula da matar taka ba, wa zai kula ma da ita?
Gaskiya.
Gaskiya kai ne.
Tunda hakki ne a wuyansa.
Ha.
Gaskiya ne.
To wannan duk laifi na maza, ko su ma suna da laifi a wurin. Idan mace ta yi ta hayya ba daidai ba, mata aure ce, To mijin nata yana da laifi saboda shi bai kula da wasu haƙuƙuwa da a saman kanshi ba. In ya kula da su, ta babu ta inda za ta yi ta hanya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan kuma budurwa ce, to namiji yana da laifi. Wane ne namiji? Uban nata, saboda shi ne ma namiji ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yana da laifi, haƙƙin da ya rataya a kan wuya ne na 'ya'yan shi.
Gaskiya ne.
Dan me bai kula ba a wurin?
Wannan haka yake.
To menene laihinta ita idan ta haita hayya? Kai ne ka buɗa mata hanyar da za ta biya har ta bi lala hanya, saboda matsayinka na tana ƙasa gare ka.
Gaskiya ne.
To don Allah mu riƙa gyarawa.
Gaskiya ne.
Mu riƙa fahimta abin da addini ya zo mana da shi, da kuma abin da za mu yi, da kuma abin da za mu aikata akan 'ya'yanmu ko kuma matanmu.
Gaskiya ne.
Mu kula mu maza, wannan yauni ne wanda ya rataya akan gare mu tun daga duniya har gobe alƙiyama. Maganar da manzo ya faɗa muna kenan, ya faɗa ma malamai su isar da ita.
Gaskiya ne.
Ita ce maganar da idan Allah ya tayar da mu gobe alƙiyama, Allah zai ma tambaya akan 'ya'yanka.
Wannan haka yake.
Yauni ne wanda ya rataya akan ka, ba wai a kaina ba ni zai maka wannan tambaya. Wanda ya halicce ka, Allah subhanahu wa ta'ala, shi zai maka wannan tambaya, kuma dole zaka ba da amsa.
Gaskiya ne.
Ko ce a zaki ka yi, a'a baka samu dama ne ba, ko kuma a ka kula wane ne da sauransu, zaka kama Allah wannan hujja?
Ina za ka ba Allah wannan?
Ka dai bani wannan hujja.
Sosai.
Ni zaka bani ita in yarda. Dan Allah mu gyara.
Gaskiya.
Mu kula mu gyara, abinda zai iya cewa da su kenan.
Gaskiya. To da fatan za su gane. Za ka ce, ko kuma in ce wani jan kunne ne za ka yi dangance da matasa samarinmu waɗanda ke shiga group group ta wasu suna ɗauka lambobi ɗan mata, ko har ma daga ciki sai ga wani ya samu lamba ta mata aure, alhali ta ce shi ita mata aure ce, kuma ba zai daina tura mata saƙonni yana mata magana ba, yana kula. Ko kuma sai ga wasu mazan, wasu matan sun turo musu saƙonni, kuma sai ga sun san da mata aure ne, kuma su ci gaba da hira da su. Daga ciki kama ma akwai wanda ke cewa ai su ma maza aure ne su ma.
Sosai.
In ke mata aure ce, ni ma namiji aure ne. Wannan ma sai ya ce an so wurin ma mata auren su nake nema. Sosai ake samun irin Me za ka ce dangance da irin wa'annan samari ko kuma in ce wa'annan matasa masu irin wannan?
Tabbas akwai su sosai irin wa'innan mutanen.
To na farko sai dai in ce da su don Allah su ji tsoron Allah. Awa, su ji tsoron Allah su, saboda mafi yawa irin haka nan yana sa kashe armi me kawai kashe armi cikin lamari, saboda zargi ke yawa a cikin lamari tsakanin mata da mijinta.
Gaskiya ne.
Yannan shi bawan Allah ɗin da yake magana da matar aure ko kuma wata yake ciyar shi ita matar aure ce, idan bai ji tsoron Allah bai bari, idan ƙauna shi ce aka yi ma za shi ji daɗi? Ba zai ji ba.
Zai ji
To ina kira gare su, su maza, in ma matasa yan uwana, in ma na ƙasa gare mu, in ma na sama gare mu, duk wanda ke yin kamar zancen gurfkin nan ga ko wata Facebook ya ɗauki lamba ta wata matar da ba tashi ba, shi Hassani yana kashe aure.
Sosai.
Yana da hukamshanci gobe alƙiyoma.
Gaskiya ne.
Yana kashe aure.
Gaskiya ne.
To ina za shi da wannan yauni nata ko kuma na bawan Allah da an mijin nata?
Mijin nata sosai.
Ina za shi da wannan yauni? To don Allah a ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Au a ji tsoron Allah, da Allah maza a riƙa gyarawa. Waɗannan waɗanda ke ɗauka lambobi a cikin group ko kuma cikin Facebook ne da sauransu abubuwa da ya ga suna irin wannan, suna magana da matan da ba nasu ba.
Gaskiya ne.
Akan biska aure muke magana a yau. Su kula, suna kashe aure da dama.
Sosai.
Sosai.
Saboda ma daga cikin su akwai wani wanda har kira waye ya kire wani ya ce da shi, in ka kashe mai armina na barka da Allah. To ina daɗi haka?
Subhanallah.
Ina daɗi irin wannan to misali.
Don Allah ina daɗi haka? To idan shi mata shi ce aka yi ma haka, za shi ji daɗi?
Ina.
Idan ƙauna shi ce aka yi ma haka, za shi ji daɗi?
Gaskiya ba zai ji daɗi ba.
Aha, to tunda ya san da ba za shi ji daɗi ba, kada shi ma wani. Don Allah a ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi ka ji tsoron ubangijinka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne nake roƙo a gare ku, kuma shi nake muku haɗi akai. Ba wai ka ji tsoro na bane.
Gaskiya.
Ka ji tsoron ubangijinka.
Gaskiya.
Abin da zai iya ciyar da kai kenan.
To yayi, zan dawo gare ki Zainab, zan dawo a gare ki. Ya kamata ki a ce kin ba su shawarwari kenan, ko in ce wani irin shawarwari ne ya kamata ki ba su kuma mataye masu irin wannan waɗanda ke ɗaukar lambobin da ba na mazan su ba ko ba muharraman su ba, sukan turo musu saƙonni suna alaƙa da su, wani irin shawarwari ne zaki ba su su daina wannan?
Eh to gaskiya irin wa'annan matan sai dai in ce Allah Ubangiji ya shirye su, kuma su ji tsoron Allah, su mutunta aurensu, su mutunta igiyar aurensu.
Gaskiya.
Kuma wasu matan son zuciya ne.
Sosai.
Saboda menene na ce son zuciya? Kina da aurenki, ina ke ina halaka da wani wanda ba muharramin ki ba cikin salula.
Gaskiya ne. Gaskiya.
So ni dai abin da zan ce game da irin wa'annan matan sai dai in ce Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Gaskiya.
Allah ya sa kuma mu gane idan dai masu ganewa ne.
Amin. Amin summa amin. To kana da wani zana na cewa ne wata magana wani ƙara haske dangance da su waɗanda suke Waɗanda suke musu dangance da magungunan da muke yi, ko kuma akwai wani bidiyo da muka wancan mako na dangance da irin wannan bayanai da muka yi, akwai waɗanda sukan tura ɓacin ransu, ma'ana dai zancen bai musu ba, abin bai musu ba.
Matasa.
Wani irin shawarwari ne su irin wa'annan mutane zaka ba su wa'anda kamar wannan bidiyo da muka dora wata musu ba?
Eh, to ina da buƙatar in ce da su don Allah da Annabi, idan suka ga abin su dibe shi ta kan kima, su ba shi kima shi, sa'an nan suke iya fahimta abin da ake nufi akai akan kuma kan saƙon da ake isar zuwa baya, tunda ba akan ka ba ne.
Gaskiya.
Ba akai ba ne, kaina ni ko kuma akan wannan ko kuma akan waɗansu.
Gaskiya ne.
Muna yin shi ne akan kuma abin da shi wanda zai turo saƙon ya ce bai yi ba, ya san da haka idan ba a yi gidansu ba, a yi a cikin titi wajensu ko kuma a makwabtansu.
Gaskiya ne.
Sosai.
To ta ƙaƙaza shi ne saƙon shi ce saƙon bai yi mai ba.
Gaskiya.
To don Allah shi dibi abin ta kan basira da hankali, sai shi fahimci abin da ake nuni akai.
Sosai.
Idan ma halin shi ne, to mu ba da shi muke ba, tunda ba mu san shi ba kuma ba mu san ko yayi ba.
Ba shi ɗaya kai ba, kuma ba san ma yayi ba. Ba san yana
Gabaki ɗaya jama'u aka yi.
Yawwa.
To amma dan Allah da Annabi yayi haƙuri ya dibi abin da Allah shi fahimci abin ta kan inda aka yi da shi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Tunda ba akan shi ba ne.
Gaskiya.
Ba mu san shi ba ma, kuma shi ma haka ba zalika bai san ba.
Tunda ba a kira sunan shi aka ce wane da kai ake ba.
Idan ma ta an kira sunanka kenan, sai da kai an kira sunanka. To idan baka yi ba, ana fara kiran sunanka.
Ba za a kira ka ba.
To don Allah don Annabi shi haƙuri, shi bi abin a hankali, sai shi fahimci abin da ake nuyi akai. Sako na akan gare shi, Allah ya sa shi gane.
Amin.
Mu kuma da muke yi, Allah ya ƙara fahimtar da mu wasu abubuwa na ɓoye irin wannan masu ɓata aure da kuma abin da ke kawo cikas akan aure.
Amin summa amin.
Insha Allah.
Amin. To zan juyo a gare ki, Malama Zainab. To me ake ta dangance da irin wa'annan masu call video ina a call video ina, me za ki ce daga su? Don akwai matsaloli sosai wanda suke ga mutum saurayi ya yi call video da mace, sai ga ba wai call video zai ya kashe ba, a'a, sai ya yi a ɗin shi ko kuma sai sai ya ɗauka cikin wayarsa.
Ya yi saving ɗinsa cikin salula.
Mai yiwuwa kuma idan ya ɗauka zai gwada ma wani ko ya saki a cikin
A cikin WhatsApp ko Facebook.
Ko Facebook da dai sauransu dai.
Wannan haka yake.
Kawayen sada zumunci.
Eh, to gaskiya ni ban ga dalilin da zai sa mutum ya kira ki ma kina ya mace baki san shi ba, ya kira ki har video call kuma wai ki ɗauka. Misali kina cikin yanayin da bai kamata ma ya ga tsaraicin ki ba, kuma sai ki ɗauka ki addala shi ga baki ɗaya kuna hira da shi kamar wanda ɗaya kin riga kin sani ne da, which is very wrong, bai kamata ba. Nan gaba baki san inda zai je ya watsa ki ba, kila zai je ya nuna wani abokin nashi, abokin nashi nan kila zai kasance dan uwanki, yayanki, dan uwan mahaifinki, dan uwan mahaifiyarki, wanda baki sani ba, kuma ga tsaraicinki a waje. Dan ni ban ga dalilin da zai sa mutum namiji ya kirawo ki baki san shi fa video call. Daukan video call game da wanda baka sani ba yana da babban hatsari.
Sosai sosai.
Saboda baki san inda bidiyon ki zai je ba.
Sosai ma.
Shi yana nan abun farin ciki ne gare shi, ke ko yana nan sai ya zama miki mugun bacin rai.
Gaskiya ne.
Wannan ba yi ba ne.
Gaskiya ne.
Ba burgewa ba ne. Ke a tattare da ke sai ki ga kamar burgewa ne, wayewa ne, ba wayewa ba ne, daƙiƙanci ne.
Ai ya kamata abin ya zame musu izina dangance Darasi dangance da
Darasi. Darasi, saboda yanzu misali kaga kamar irin wannan wa'innan 'yan Bangladesh din, 'yan Ethiopian nan, duk zaka ga suna watsa bidiyon babbaku.
Sosai.
Ga duk irin shi ne, duk daga irin shi ne, sai kaga sun kira mace ba su san ki ba fa daga ko ina, sai su kira ki su haɗa ki ga WhatsApp, su ce su ki haɗa su ga WhatsApp. Kina haɗa su ga WhatsApp, za su kira ki direct ne.
Sosai.
Video call, video call, ke baki san ya riga ya ɗauke ki ba.
Sosai.
Wani hoto ne ma kawai zai miki, yana janye hoton ki shikin sai je gama shi da wani bidiyo wanda ke baki san hawa ba, baki san sauka ba.
Sosai sosai.
Sai dai in ce Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. In sun gane to su gane, in ba su gane ba kuma Allah ya daɗa shiryen mu ga baki ɗaya.
Gaskiya ne. To sai zawar gare ka, sai kai Abdul Majid, me zaka ce dangance da irin wannan na bidiyo da call da suke yi samari da yan mata?
Wallahi zai iya cewa da su don Allah dan Annabi dai su yi hattara. Eh, su yi hattara game da irin kiran nan na bidiyo. Sa'annan sai su ce su sa kamar su yi ɗoka, suna a bidiyo kuma suna ɗoka.
Eh, sosai.
Eh, to su yi hattara dan Allah, su yi haƙuri su daina wannan abin, kuma su sani suna halalata da rayuwarsu ta kuma da rayuwar wadda suke yi ma ɗin nan.
Sosai.
Eh, saboda in wani nata ya gani, shi wanda ya yi apple bidiyon ɗin nan yana cikin matsala sosai, kuma ya saka kai ne matsala, kuma babu wanda ya saka shi a duniya, shi ya saka.
Shi ya saka kansa sosai.
Saboda dan uwanta zai gani.
Yanzu misali kai mai yar wani aka yi wata ka, ina zaka ji daɗi? Kai ko ba yarka ba ko yar ɗan uwanka aka yi ma, ba za ka taɓa jin daɗi
Ba za ji daɗi ba. Kenan dan Allah dan Annabi su gare su, su matasa nake kira akan gare su da kuma waɗanda suka girma mu, dan Allah su kiyaye, su yi hattara, su tsoron Allah, su bari.
Su daina, gaskiya.
Wannan apple bidiyo da za su ci su yi recording kin shi ba hayi ne ba, baya kai su gaba, wallahi mahalaka za ya Eh, laihi suna da laihi babba, dan saboda mafi yawa aksari in ka duba ka gani, idan irin wannan ma soyayya ce ta ƙarya kake yi da ɗiyar mace, kamar nake magana akan maza ba mata ba.
Sai dai ci baya.
Ai wannan ma ba so bane.
su da ni sani din.
Idan ma kana so ya ga ta yaudara da ya mace, za ta iya yarda maka, saboda mu maza muna da zaƙin magana yadda muke yi sace zuciyar mace.
Gaskiya ne, gaskiya.
To irin wannan sai ka ga mace ta yarda da kai, sai ka yi apple bidiyo, sai ka ce bari ka aje apple kin nan kana dubi ne don wata rana.
Sosai.
Yau ka cutar da rayuwarta, kuma ka cutar da kanka da kanka.
Gaskiya ne.
Saboda ka sani cewa wata ranar ɗin da kake tunani a kai, yariyar nan idan baka aure ta ba, wani bawan Allah za aurenta. To idan ya gani shi wancan, ya za shi ji daɗi a rayuwar shi?
Ba zai ji daɗi.
To ka sani rayuwarka tana cikin matsala sosai.
Gaskiya ne.
Idan kuma kai ne ka aure ta, to bidiyo ta aka da ka aje, wataƙila a fara naka za shi ɓaci, za a kai shi waje gara.
Gaskiya ne.
Kuma idan wanda magyarin ya ga bidiyo ɗin, zai huɗe bai ta daga ciki, kuma sa ta zaci a duniya. Idan 'ya'yanka sun ka gani, me za ka ci da su?
Ba za
Ina za ka ji daɗi? Ba za ka taɓa jin daɗi, ka ɓata kanka da kanka.
To, ka yi ma kanka da Dan Allah dan annabi ka gyara. In ka duba kamar yadda gashi Malama Zainab ta ce haka ne, gashi nan Bangladesh, India da sauransu, a ture da magana Amerika da sauransu, duk ga sunan irin abin da ke faruwa kenan.
Gaskiya ne.
Baka san matan ma baka san daga inda ta hito ba.
Sosai.
Eh, kana marmari, eh, cewar kana da wai a bikiya kake chatting da ita, kake wane ne da sauransu, har da Apple video da sauransu. To ita can ka san yadda za ta yi da kai?
Ina.
Baka sani ba. To dan Allah da annabi a kiyaye, a ji tsoron Allah dan Allah. Ana yi da matan aure, ana yi da waɗanda ba sauransu.
Da 'yan mata, da zaurawa.
To ma 'yan matan ma da za ka yi da su, wata safiya su ma matan aure ne.
Sosai.
Kai za ka aurenta?
Ina.
To me yasa za ka bata mata rayuwa?
Gaskiya.
Saboda kana mayaudari. To Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya sa mu gane.
Amin. Amin, amin. Masha Allahu. Sako dai kuma daga matan aure, dan Allah dan annabi matan aure ku kiyaye.
Gaskiya.
Ba mutuncin ki ba ne a ce kina gidan miji kina cikin group. Gaskiya wannan ba yi ba ne. Ko ba gaskiya ba? Ki mutunta auren ki, ki mutunta mijinki.
Ai laihi wannan daga namiji na, shi ma shi da yake ganin matar shi a cikin group ba za shi maganta ba.
Ba zai maganta ba.
To gaskiya haka ne kuma.
Laihin shi na shi namiji. Ba wai ana ganin laihi daga mata, har maza muna da laihi sosai.
Duka ne, duka.
Eh, muna da laihi sosai. Allah dai ya sa mu gane.
Allah ya shirye ku, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin. Amin. To mun gode masu kallon mu da sauraron mu.
Ok, muna godiya Abdulmajid, da insha Allah nan gaba dan muka sake gaito ka za ka To masu kallon mu da sauran mu, a duka da kuma kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako, a madadin abokin aiki na, ko in ce a madadin abokan aiki na duka baki ɗaya, ni Sha'ibu Muhammad ke muku ma'assalama, mu huta lafiya.
Insha Allah, godiya nake yi.